Magana ta riga ta gabata game da haka. Wa ka'annahu aqwa li annahu fil aqimati kaza kaza. Sai ce wa qala al-qazzaz al-mush'anu al-jafi al-tha'ir ar-ra'si. Qazzaz ɗaya daga cikin malaman luga ya ce kalmar mush'an abin da take nufi aljafi, mai ƙeƙashashen zuciya, mara tausayi. An gane ko? Sa'irar ra'asi kuma mai mafirgicin gashi, ma'ana fitu-fitu cikin ƙura. Sannan Ibn Hajar ya ce qauluhu fashtara minhu shatan, sai annabi ya sai akuya. Wa fi riwayatil Kushmihani, a riwayar Kushmihani, ɗaya ne daga cikin marwaitan Sahih al-Bukhari. Kushmihani almajirin Bukhari ne, mutumin Indiya ne. Mutanen Indiya tuntun tala-tala, duk da kuna ganin suna rawa suna gaɗa sun cika duniya da wake-wake, amma tunda Allah ya yi duniya malaman hadisi manya daga Indiya suke. Sun fi kowa yawan malaman hadisi, sun fi kowa yawan mahaddatan hadisi a duniya. Wanda suka fi kowa mahaddatan Qur'ani Najeriya ce. Ko Saudi Arabia bata kai Najeriya yawan mahaddatan Qur'ani ba. Ita kuma a Najeriya Kano ne sai Borno, su suka fi kowa yawan mahaddata. To a duniya kuma ba wanda suka kai Indiya yawan mahaddatan hadisi. Irin yadda zaka ga ana nuna maka yara ƙanana a ce sun haddace Qur'ani a nan, to a can kuma aka ce ƴan mata ƙanana ake nuna maka a ce sun haddace Bukhari da Muslim tun an ba a mata auren fari ba. To Kushmihani a ruwayarsa yake cewa fashtara minha a madadin minhu, fashtara sai annabi ya siya minhu a ruwayar da muka karanta daga wajen shi wannan mutumi kafiri, shatan ya sai akuya. To amma fashtara minha a ruwayar Kushmihani sai annabi ya siya daga awakan. Minha din a nan damiru al-ghanam, domin an ce ja'a rajulun mushrikun mush'anu dawilun bi ghanamin yasuquha. To fashtara minha ay min al-ghanami kenan. To sannan da Abdurrahman ya ce bisawadil badani, manzo Allah ya umarni da kayan ciki, ya ce huwal kabidu, baƙaƙen ciki. Kaga haka aka ce sawadul badani, baƙaƙen ciki. To me baƙaƙen ciki? Ana nufin baƙaƙe a cikin kayan ciki. Sai ya ce huwal kabidu, shine kamar hanta, aw kullu ma fil badani, ko duk abin da ke cikin cikin, min kabidin wa ghairiha, hanta da sauran kayan ciki, su ake kira sawadul badani. Amma kowannen su in za a ware kuma da sunansa, kamar da Hausa ne kace kayan ciki, kaga hanta tana ciki, huhu yana ciki, koda, saifa, tumbi ko. To wannan sawadul badani da Larabci kenan, daidai da kayan ciki da Hausa. Amma in za a ware to kowanne da sunansa, kabid, dihal, an gane ko, ma'ida da sauransu, kiliya da sauransu. To haka ya ce waimullahi, kalmar waimullahi huwa qasmun, rantsuwa ce. Wa qad taqaddama, bayani ya gaba, annahu yuqalu bil hamdi wa bil wasli, akan ce waimullahi, akan ce wa aimullahi, duk wanda ka faɗa a Larabci ɗaya ne. Da ya ce a adaha iyahu, ya bashi ita, an gane ko? Da ya ce idan mutum baya nan, in yana nan kai sai annabi ya bashi kasansa, in kuma baya nan sai ya aje masa. To da ya ce a adaha iyahu din, ya ce huwa minal qalbi, an juya maganan ne, asalin zancen a adahu iyaha, a adahu iyaha shine asalin zancen, amma sai aka ce a adaha iyahu. To haka da ya ce fa akalu ajma'una, suka ci duka, sai ya ce ya tamilu ayyuna ijtama'u alal qas'ataini fa yakunu fihi mu'jiza ukhra likaunihima wasi'ata aidil qaumi. Da aka ce fa akalu ajma'una, sai suka ci baki ɗayan su, zai iya yi kowa aka sa masa ya je ya ci nasa, kaga sun ci dai baki ɗaya, ma'ana ya ci nasa. Zai iya yiwa kuma kwanan suka haɗu a ciki suka ci, ma'ana sun ci bai ɗaya a kwano. To a nan malamai suka ce idan an fassara da cewa suka ci daga kwanan, to shi kansa kwanan mu'ujiza ta sauka a kansa, domin wane kwano ne mu raba mutum 130 gida biyu, nawa nawa zai ba mu? 65 biyar. Wane kwano ne mutum 65 za su kewaye shi su ci abinci a lokaci ɗaya? Ai sai dai da mu'ujiza, in dai ba kwanan aljanu ba irin na zamanin Annabi Sulaiman, tukunyar da aljanu ke dafa abinci, ya amaluna lahu ma yasha'u min mahari wa tamathil wa jifanin kal jawabi wa qudurur rasiyat, tafka tafkan tukwane na aljanu. To sai dai irin wannan. Da haka shine mai sharhi ya ce to idan mun fassara da cewa fa akalu ajma'una, suka ci duka daga kwanan, to kenan shi kansa kwanan mu'jiza ta yi aiki a kansa, Da sahabban suka taru mutum 65 biyar a kowane kwano, sai kwanon ya daɗa buɗawa, ya faɗaɗa gwargwadon yadda kowa zai shigo da'ira a ci tare da shi. Da ya ce fa fadalatil qas'atani, sai da kwanukan biyu duk abin da ke cikin su ya rage na naman, ba a iya cinyewa duka ba. Fa hamalnahu, sai muka ɗauke shi. Yace ai at-ta'am, yana nufin abincin. Walau arada al-qas'ataini laqala hamalnahuma. Yace da ku a ce kwanukan yake nufi ba abincin ba, to sai a ce hamalnahuma a madadin hamalnahu. An gane ko? Sai ce wa waqa fi riwayatil musannifi fil atimati wa fadala fil qas'ataini. A wata ruwayar ma wa fadala fil qas'ataini, ya ragu a cikin kwanukan guda biyu, ana nufin me? Abincin. To haka nan da ya ce au kama qala a ƙarshen zance ko au kama qala, sai ce to shakkun minar rawi, wannan shakka ce ta mai ruwaya. Wa fi hadha hadisi, amma cikin wannan hadisi akwai falala kamar haka: qabulu hadiyatil mushriki, karɓar kyautar kafiri. Kafiri zai iya baka kyauta ka karɓa, amma banda kyautar da aka yi ta dan addini. Mu fahimci wannan. Kyautar da aka yi ta dan addini akwai wacce ake karɓa, akwai wacce ba a karɓa. Ranakun bukukuwan addinin Kiristoci ko Maguzawa su rinka baka kyauta, to ba kowace ake karɓa ba. Akwai wacce aka samu sahabbai suna karɓa, akwai wacce ba sa karɓa, sai kai koyi da tafarki irin nasu. To da haka a nan yake cewa ya halatta a karɓi kyautar kafiri, li'annahu sa'alahu hal bai'un aw yuhdi, domin sai da annabi ya fara tambayarsa shin zai siyar masa ne ko zai bashi kyauta. To cewa ko ya baka kyauta ya nuna karɓar kyauta halal ne, duk da shi ba kyauta ya ba annabi ba. Amma tunda annabi ya ce ka siyan mun ko ka ban kyauta, to ya nuna inda kyauta ya bayar za a yi me? Za a karɓa. Ashe kenan karɓar kyauta ya halatta. Sannan wa fihi fasadu qawli man hamala radd al hadiyati ala al wathani duna al kitabi. Sai ya ce wa fihi, kuma cikin wannan hadisi akwai fasadu qawli, lalacewar maganar man hamala raddal hadiyati, malaman da suke ganin mai da kyauta alal wasani dunal kitabi, ba ma guje kawai ake wa banda kirista. Suka ce idan ba ma guje ya baka kyauta ba za ka karɓa ba, amma in kirista ne Ahlul kitabi ya baka za ka karɓa. Sai ce li'anna hadha al-a'rabi kana wasaniyan, domin shi wannan balaraban kauye da annabi ya gamu da shi ba kirista ba ne, ba ma guje ne, mushriki ne. In an ce mushriki, mai bautar ko dai rana ko wata ko gumaka ko mai addinin gargajiya, shine mushriki. Domin mutanen Makka lokacin da annabi ya bayyana gumaka suke bautawa, ba kiristoci ba ne ba. To kaga wani ya ce ba a karɓar kyautar kirista, wannan hadisin ya nuna ba haka ba ne. A kyautar ba ma guje mai bautar gumaka ba haka ba ne. Wannan hadisin ya nuna ba haka ba ne, domin manzo Allah ya karɓi kyauta daga wajen wa? Ba ma guje mai bautar gumaka. Da sannan wa fihi almuwasa inda darura. Sannan cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna taimako a halin larura. In mutum yana cikin matsanancin hali ko halin buƙata, ka taimaka masa, ko da ba addinin ku ɗaya ba. Musulunci ya yarda da wannan. Ko kai ne kake cikin buƙata, kiristoci za su baka taimako, maguza za su baka taimako, kuma su ma in suna ciki zaka iya taimaka musu. Musulunci bai hana ba. Yanzu kamar sansanin yan gudun hijira, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, duk za a kai musu taimako, za a taimaka musu. Musulunci ya yarda da wannan. Manzo Allah ya ce fi kulli dhi kabidin raqabatin sadaqa, duk mai ɗanyar hanta in ka taimake shi Allah zai baka ladan sadaka, ko dabba ce ba ma mutum ba. To amma ladan yakan fi yawa idan ka taimaki kuma musulmi dan uwanka. Wa zuhurul barakati fi ijtima'i ala ta'ami. Sannan a wannan hadisin akwai nuna idan mutane suka haɗu suka ci abinci, to abincin yakan yi albarka, kamar yadda za mu ji a nan gaba, kamar yadda ya zo a hadisin Wahashi ibn Harb, mutumin da ya kashe Sayyidina Hamza bayan ya musulunta, kuma har ya ruwaici hadisi daga Annabi. Yace wata rana sahabbai sun je sun kai wa Annabi kuka, kowa ya ce in ya ci abinci baya koshi, kowa ya ce in ya ci abinci baya koshi. Sai Annabi ya tara su ya ce to ya kuke cin abincin? In ce ko daban-daban kuke ci? Suka ce ƙwarai kuwa, kowa nasu yake ci. Sai Annabi ya ce sammullaha wajtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fihi. Ku rinka cewa bismillah, kuma in za ku ci abinci ku rinka ciyayya, ku rinka haɗuwa kuna ci, Allah zai sa muku albarka. Abincin da kai kadai zaka cinye, inda wani kuke ci ba zaka ci kamar haka ba. Allah zai sa masa albarka, sai kaga ka koshi, ka samu lada, kuma koshin ma ya tabbata.
Saboda in kai rowa sai ka ci ninkin sabi kai kadai, kuma duk da haka baka koshi ba. To sannan kuma a cikin hadisin akwai mu'jiza bayyananniya da kuma aya mai rinjaye wajen yawaita tukunya kankanuwa ta abinci, ya zama abincin yayi yawa da naman da ke ciki da sauransu. To sannan mai ruwaya yake cewa, mai sharhi yake cewa kai Hafiz Ibn Hajar, walam ara hadhihi alqissata illa min hadisi Abdurrahman ibn Abi Bakar. Ban ga wani marwaici daga cikin sahabbai da ya rawaito wannan labari ba in banda Abdurrahman dan Abubakar. Sai ya ce wa qad warada takthiru at-ta'ami fil jumlati min ahadisi jama'at min as-sahaba, tare da cewa hadisai da yawa na sahabbai sun zo irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mu'jiza, abinci ya albarka sakamakon ya sanya hannu ko yayi addu'a. Mun karanta hadisin Jabir da sauran hadisai da yawa irin wannan, amma dai ita wannan kissar ta wannan ba magujan da aka haɗu da shi a hanya, to Ibn Hajar ya ce ban ga wani daga cikin sahabbai da ya ruwaito ta ba in banda Abdurrahman dan Abubakar. Allah ya ƙara musu yadda. Hadisi mai lamba ta 1332, hadisi Abdurrahman ibn Abi Bakar. Har yau dai hadisin Abdurrahman din dai dan Abubakar. Shi dai wannan hadisin shi za a sake kawo mana shi da wata ruwaya mai faɗi. A wani hadisin ne ba shi ba ne, amma dai ruwayar Abdurrahman dan Abubakar ya ce anna ashabas suffati, ma'abuta rumfa ta cikin masallacin Annabi wanda ake kira da ashabus suffa, wasu talakawan sahabbai ne waɗanda suka zo daga garuruwa daban-daban suka musulunta, sai suka zo suka taru a masallacin Annabi, kowa shauƙin sa yayi ilimi dan ya koma garin su shi ma ya karantar. Ma'ana ka iya cewa makarantar kwana ta farko, bodin ta farko. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da ba sa barin masallaci, a nan suke rayuwa, sai suka yi ƴan rumfuna a cikin masallacin kamar ɗakunan su. Me manufarsu ta zama tare da Annabi? Dan su koyi ilimi. Sun baro gidajensu, sun baro iyayensu, sun baro iyalansu. Wasu sun ƙi sana'a ba dan ba su iya sana'a ba, dan sun fifita neman ilimi akan me? Sana'a. Shugabansu shine Abu Huraira. An gane ko? To shine Abdurrahman ya ce anna ashabat suffati, haqiqa ma'abuta rumfa. Kalmar suffa din ma'anarta shine rumfa, wanda wasu manazarta suka ce daga nan wai aka samo sunan sufaye, wai daga ashabus suffa ne. Wanda mun faɗi wannan a wata daga cikin lakcocin da muka yi 'yan kwanakin baya. Wasu kuma suka ce daga sufu ne, sufu shine gashin tumakai. Mutanen da sukan yi kaya da gashin tumakai. An gane ko? To masu sa irin wannan kayan ko dai talauci ko kuma tsantsenin rayuwa. Wai daga nan ne sufaye suke ake ce musu sufaye, nisbatun ila suf, danganta su zuwa ga kaya na gashin tumakai. Amma dai abin da malamai suka faɗa, sunan sufaye sai da hijira ta wuce da shekara 300 babu shi. Sahabbai ba san sunan sufaye ba, kawai abin da aka sani ashabus suffa. Da haka duk wani wanda zai zo ya ce maka sufaye sufaye sufaye, kirkirarren suna ne. Amma ko kana so ko baka so, sunan sunna manzo Allah ya faɗe shi. Amma ko a hadisin ƙarya kalmar sufaye, sufi, manzo Allah bai taɓa faɗar ta ba, bai ma san ta ba. In kuma ya kace ya san ta, ya taɓa faɗar ta, kawo mana hadisin da annabi ya faɗe ta. Amma ga hadisi nan yara ƙanana sun iya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ga asar na Abdullahi dan Abbas ya ce ana ranar da za a ce da Allah madaukin sarki ya ce yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari wasu su yi baki, sai ya ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna, ranar da fuskokin ahli sunna za su yi fari. Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan. Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarƙashin fasarar ayar yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh cikin suratu Ali Imran. Ashe kaga kalmar ahli sunna sahabbai sun santa, sunan ahli sunna manzo Allah ya san da shi, sahabbai ma yake gaya ba. Amma duk wani suna wanda ba wannan ba ƙarya ne, annabi bai san da shi ba. In kuma ka ce ya zo da shi ya san da shi, to kawo mana shi, musamman wannan tarkacen. Allah ya kiyaye. To da ka ya ce anna ashabas sufati, haqiqa ma abuta rumfa, kanu unasan fuqara'a, sun kasance wasu mutane ne talakawa. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Man kana indahu ta'amu ithnaini, duk mutumin da yake da abincin mutum biyu cikin magidanta mazauna Madina, falyadhhab bi salisin, to ya ɗauki ɗaya cikin wannan talakawan ya tafi da shi gidansa, ya je ya bashi abinci. Ma'ana wata rana ne aka yi yunwa, aka yi yunwa. Daman su waɗannan ashabu suffa ɗin, kyaututtukan da ake kawo wa annabi su yake ba suke ci. To idan kyautar ta daɗe bata zo ba, to za su zama cikin yunwa. Shi mai basun ba a kawo an bashi ba. Wani lokaci manzo Allah da kansa yake tallatawa ya ce, ya ku mutanen Madina, idan wani ya san a gidansa akwai abincin da zai ishi mutum biyu, to ya zo ya ɗaukan min ɗaya daga cikin mutanen nan ya tafi da shi gidansa ya ciwo abinci ya dawo. Wanda yake da abincin mutum uku ya zo ya ɗaukan min ɗaya, ya zama su huɗu, su je su ci su dawo. Manzo Allah yakan yi musu haka. An gane ko? To da haka annabi ya ce, man buɗa amu sunaini falyadhhab bi salis, duk wanda yake da abincin mutum biyu ya tafi da na uku. Wa in arba'un fa khamisun, in kuma abincin mutum huɗu ke gare ka, to ka ɗauki ɗaya ya zama na biyar, ku je ku ci. Aw sadisun, in kuma biyar ne, to ka ɗauki na shida. Wa anna Ababakrin ja'a bi salasatin. To wannan shela da annabi yayi, Abdurrahman ya ce sai sayyidina Abubakar ya taho da mutum uku gidansa. Ma'ana kaga shi yana da abincin da zai iya sukwatin da mutum uku ɗoriya akan abincin su ci. Fanɗalaƙan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ashara, shi kuma manzo Allah saboda ƙarfin hali, ba wai dan ya fi su kuɗi ba, ƙarfin hali da albarka da karamci, shi da mutum 10 ya tafi gidansa. Malamai suka ce ba wai dan akwai abincin ba, amma saboda girma, karamci, shi annabi in ya je gidansa zai iya ba wa iyalansa haƙuri, su su haƙura duka ya ba su wa'yancan abincin. Imaninsu ya kai su haka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in akwai abincin na mutum ɗaya ne ma, shi kuma Allah zai iya masa albarka ya ishe shi, ya ishi mutum 10. Da haka dai shi sai ta taho da mutum 10. Malamai suka ce abin da wannan yake nunawa shine shugabanni da su ake koyi, da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk lokacin da zaka ce mutane su yi abu, to ka fara me? Ka fara yi, sai sun fi jin ƙarfin gwiwa wajen su yi. Yanzu annabi ya ce duk mai abincin mutum biyu ya ɗauki ɗaya su tafi su je su ci su uku. To zura masa ido yanzu za su yi su ga shi kuma da mutum nawa zai tafi. Idan suka ga ya rabe musu mutanen, shi bai tafi da kowa ba, to gobe in ya ce ai ba za a yi ba. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Duk lokacin da shugaba zai ce ayi abu, to ya fara me? Kwatantawa. Saɓanin abin da muke fuskanta yau ga shugabanninmu, sawa'an na addini da na me? Da na rayuwa, da na rayuwa. Sai kaga malami ya ce abu, shi kuma bai ba. Wanda ya kamata a ce kai zaka fara gwadawa. Sai kaga shehi ya tura muridai suna ta abu, shi ya ƙi yi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halal nafsika kana dhat ta'limu. Ya kai wanda kake koyar da mutane, shin kai ma kana dabbaka abin da kake faɗa? La tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Karka ce kar ayi abu kuma a ganka kana yi. In kai haka zai ka jawo kanka abun kunya. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kace mutane sai abu kaki, alama baka da hankali. Cikar hankali in kace ayi abu a fara ganin ka ne a sahun farko, ko da naka bai fi na kowa ba, amma dai kar a ga ka noke. Shi yasa annabi bai taɓa cewa ai wani abin da bai ba. Duk abin da za a yi na alheri zaka ga shine a gaba. Idan aikin gayya ma za a yi a Madina, manzo Allah shi yake fara wucewa gaba, shi yake fara ɗaukar diga. In jihadi za a fita shine a farko, sahabbai sai dai su biyo shi a baya. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi shine na farkon yi, shine na farkon yi. Amma muna ƙalu ta shehunnai masu sa muridai su ta zikiri, wanda ɗan kadiriya su suna shehunnan su suna wannan tsallan, za ga da su ake, ko ba haka ba? A nan kam dole mu yaba wa ƴan kadiriya. Su kan in kalangun ake kaɗawa ma shehunnan suna kaɗawa, in wannan tsallan ake ana rini kamar za a taɓo rufi, shehunnan suna yi. Amma su ku ƴan Tijaniya ba sa yi, shehunnan su ba sa wuridin dukan ƙirji, zikirin dukan ƙirji ba sa yi. In ban da rigirigi na Zaria da ya rasu, shi kaɗai ne a tarihin Najeriya shehun da aka taɓa gani yana dukan ƙirji. Shi kuma wasu sun ce yana da ɗan ai biri ya kama da mutum ko? To amma da shehuwa da ka sani da shehuwa ne, sai dai a kwana ana yi a ƙofar gidansu, amma wallahi su ba za su fito ba. Kai ba shehun ba, na kalubalanci ƴaƴan shehun nan ma ba sa yi.
Ƴaƴan shehunnai kaga suna wannan dukan ƙirjin na zikirin Tijjaniya, wallahi ba sa yi. In kuma ba haka ba, ai yanzu zamanin social media ne, a nuna mana hoton su suna yi. Tambaya shine, shin wannan zikirin aljanna ake so a shiga da shi? Amsa, in aljanna ake so a shiga da shi, shin shehu baya son wannan aljannan ne? Me yasa baya yi? Ba shi ya kamata ya fara yi ba dan a koyi yadda ake yi, a ga kabalinsa, a ga ba'adin? Ko shi shehu aljanna ta riga ta ya samu tasa? Manzo Allah duk abin da zai ce a yi shi yake fara yi, shine a sahun farko. Ƴaƴan shehunnai me yasa su ba sa yi? Su tasa aljannar an ba su ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har filin yaƙi in aka je, in za a yi gwaji, kun san a yaƙin da akwai wani abu da ake kira mubaraza, sai an fara gwajin dafi, a fara gwabzawa. To manzo Allah ƴan uwansa yake fitarwa, ya ce ku fara fita dan mutane su ga da gaske muke yi. Da aka zo za a yi gwabzawar mubaraza a yaƙin Badar, kan a rikice a rincaɓe da yaƙi, ko Uhud ne, na manta ɗaya daga ciki, Uhud ne. Manzo Allah ya ce Hamza fita, kaga Hamza dan uwansa ne. Ya ce Aliyu fita, ya ce Haris ibn Abdul Muttalib kai ma fita. Manzo Allah bai fitar da wani daga cikin bare ba. Manzo Allah in dai zai yi abu da sunan addini, ko yayi ko ya sa nasa yayi dan mutane su gani su san da gaske ake. Amma kawai ka noke kai ka kwanta shehu a cikin AC kana ta bacci. Kala rawi ya ce kai an haɗa ka mahaukaci, an hana ka bacci, an rataya maka wani abu a wuya, ka zo kana ta kururuwa. Inda gaske ne su fito su yi mana. Amma su sun je can da amaransu suna jin daɗi. Da haka hattara da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce kowa ya tafi da wani ya je ya bashi abinci, Abubakar, ku ga imanin irin na Abubakar, da mutum uku ya tafi, amma mai gayya mai aiki fa da mutum 10. Fantalaka annabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi ashara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da mutum 10 gida. Qala Abdurrahman ya ce fa huwa ana wa abi wa ummi, ni a gidanmu gani ga babata ga babana, yana nufin ga Abubakar ga Ummu Rumana, wa mar'ati, sannan ga matata inji Abdurrahman, wa khadimun, sannan ga mai mana hidima, bainana wa baina baiti Abi Bakrin, wanda ya hidiman nan tsakanin gidana da gidan Abubakar, shi ake aika ya mana aikace aikace. Mana idan ka kidanya jama'a gidan Sayyidina Abubakar mutum nawa ne? Shi Abubakar din da matarsa da ɗansa Abdurrahman uku, ga matar Abdurrahman huɗu, ga bawansu biyar, kuma Abubakar ya taho da mutum uku, sun zama nawa? Takwas. To sannan ya ce wa inna Aba Bakrin ta'asha inda Nabi. A wannan dare duk da mu mun taho da mutum uku gidanmu mu ci abinci, amma shi Abubakar bai taho ba, sai ya zauna tare da Annabi, domin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar suka shaƙu tare suke cin abinci. Da haka Abubakar ya zauna suka ci abincin dare tare da Annabi, irin abin da zaka ga da a ƙasar Hausa manya suna yi, su haɗu su ci abincin magariba tare da juna. To wannan sunna ce, manzo Allah da Abubakar sukan ci abincin dare tare. Thumma labisa, sannan bayan an ci abincin kuma ba ana ci ake watsewa ba, galibi manya an sun ci wannan abincin na dare sai sun zauna sun yi me? Hira. To shine Abdurrahman ya ce thumma labisa, kuma Abubakar bayan ya ci abinci tare da Annabi abincin dare, kuma ya ci gaba da zama hatta sulliyatil isha'u, sai da aka yi sallar isha. Kaga ya nuna suna cin abincin daren ne kafin me? Sallar isha. Wannan shine asali a ƙasar Hausa, da an yi magariba za a ci abinci, to kuma a nan wajen cin abincin za a kira isha, a wanke hannu, kuma a yi sallar isha, daga nan kuma kowa ya shiga gidansa. Shi yasa mutanen da ba su da ciwon shuga, saboda ba sa cin abincin dare a makare. Yana daga cikin abin da likitoci suke faɗa a yanzu, jigon abin da yake kawo mutane ciwon suga, sai zaka kwanta bacci kake cin abinci. Yana daga cikin abin da yake rikita lafiyar ɗan adam. Da haka lallai mu koma irin abin da muka gada a addinance da al'adance a da na cin abinci. Kafin sallar isha ka gama cin abincin darenka, ba wani abu kuma da zaka sake ci da sunan abinci, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, shi ma musamman ganyayyaki da kayan marmari, amma ba dai abinci ba. Amma matuƙar kana cin abinci kana kwantawa, to ka kulla da kamuwa da ciwon suga, in ba yanzu ba nan gaba. Duk wanda ka gani ya kamu da ciwon suga, ba rana ɗaya kamu da shi ba, rashin kiyayewan ne tsawon lokaci ana ta tara shi, ana ta tara shi, rana tsaka sai ya taso maka. Da haka ayi hattara.
Da haka manzo Allah yakan ci abincin dare ne kafin ya sallar isha, daga baya kuma sai ya zo ya sallar isha. Abdurrahman ya ce thumma raja'a, bayan an yi sallar isha sai Abubakar ya dawo gida. Falabisa hatta ta'ashsha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, falabisa, ya zauna, hatta ta'ashsha an-nabi, har manzo Allah ya ci nasa abincin. Faja'a ba'da ma madha min al-laili ma sha Allah. Abubakar ya dawo gida bayan wani kaso na dare ya shuɗe gwargwadon abin da Allah ya so. Qalat lahu imra'atuhu, sai matar sayyidina Abubakar tace da shi, ita ce Ummu Rumana, mahaifiyar Aisha kenan. Domin matan Abubakar guda biyu ne, akwai mahaifiyar wanda lokacin Annabi yana raye ya aura, akwai matarsa ta farko, mahaifiyarsa Asma'u, ita wannan bata musulunta ba ne suka rabu, ita ce uwar ƴaƴansa, ita ce uwar gidansa. Da haka ita farkon musulunci ita bata musulunta ba, da Abubakar ya musulunta suka rabu da ita. To sai matarsa ta biyu, mahaifiyarsa Aisha da Abdurrahman dan Abubakar, to ita wannan ta musulunta tare da shi. Duk zaman da Abubakar ya da Annabi, ita wannan matar tana nan. To amma bayan manzo Allah ya bar duniya, Abubakar ya yi wasu auren, ya auri Asma'u bintu Umais, wanda ita Asma'u bintu Umais asali matar Ja'far dan Abu Talib ce, yayin Sayyidina Ali. Da aka kashe shi a yaƙin Mu'ta yayi shahada, ta gama ta kaba, sai Abubakar ya aure ta. To shi ma Abubakar din kuma da ya rasu, Ali kuma ya sake dawa ya aure ta. Ita ce matar da ake yin kacici kacici da ita, ta auri mutum biyu cikin asharatul mubashshiruna bil janna, kuma cikin khulafa'ur rashidin. Ta auri Abubakar kuma ta auri Ali. An gane ko? Kuma in ban manta ba, an ce dukkaninsu ita ta yi musu wankan gawa da suka mutu. Abubakar din ita ta wanke shi, Ali ma ita ta wanke shi, Asma'u bintu Umais. To da haka anan da yace qalat lahu imra'atuhu, sai mata Abubakar ta ce da shi, yana nufin mahaifiyarsa Ummu Rumana, wa ma habasaka an adyafika, me gida me ya jinkirta ka baka zo wajen.